Kishiya, dan kishiya, dan kishiya. Dan kishiya.
Yaya, yaya, yaya?
Wai ina wannan dan wahalar bukar din yake ne wai?
Kuka shigo mana gida ba sallama.
Ya ba za a shigo ba, yana ina? Ana tambayar ku kuna wani jin mutu, yana ina ne?
Ku fita nake da gidan nan.
Ba za a fita din ba.
Nace ku fita min da gida.
An ce ma ba za a fita din ba.
Nace ku fita min da gida.
Aka ce ba za a fita din ba, ba za a fita din ba. A fito mana da wannan dan wahalan bukarin.
Wannan makaman da kuka shigo min da shi cikin gida fa.
An shigo da shi din.
Ni nace ku fita min daga cikin gida.
Aka ce ba za a fita ba.
Gaya musu su fita min da cikin gida.
Malamai, ku fita mana daga
Aka ce ba za a fita ba.
Fita min da gida. Yana raɗa masa.
Normal ne, zo mu ware. Ai wande wande in kere na yawo, zabo na yawo, dole wata rana za mu haɗu. Wallahi na rantsa da girman Allah, buwayi gagar misali, in ba sai na yi fitis ɗin ɗan bukari ba shege nake. Tsautsayi, zo mu ware. Kai tsautsayi, zo mu ware aka ce ma.
Ni ma duk lokacin da na haɗa ku, kun san ni kowaye? Ai ni ma ba ku san ni kowaye ba. Wallahi kai.
Malam.
Wani Allah.
Malam, ya haƙuri, zo ka zauna. Zo ka zauna malam, rabu da su. Zo ka zauna, rabu da su. A yau na ga ƙallaga. A yau na ga ɗagaga. Ya haƙuri malam, zauna. A'a, ɗan kuka mai jawa uwa jifa. Malam.
Kun san ni kowaye? Ke kuma kina gani wato ba abin da zaki iya aina mana ko? In ya so gobara ma ta cinye mu. Dan Bakar!
Am.
A'a, isa banka, kar ka zo, kar ka zo. Kar ka zo, kar ka zo. Kar ka zo.
Ni yan nan wannan kai. Malam. Ka gama kaman kuwa? Su jibi na bayan nan.
Sun tafi ne ko suna nan?
Sun tafi, malam. Sun tafi. Sun tafi. A'a, malam. Malam. To ko da ma tsumar dai.
Ba sa da kenan.
Sai dalla mai cike min a ƙofar shago.
Kuɗi na na zo karɓa.
Kuɗin ciki ka zo karɓa?
Eh.
Yau na ce zan ɗau kuɗin naci in baki.
Ni yau nake so ka bani.
Yau kike ce in ɗau kuɗin ki in baki?
Yau za ka bani.
Ba za a bayar da kuɗin ba, an cinye.
Ni dai za ka bani kuɗi na, yau nake so ka bani.
Yau zan ɗau kuɗin ci in baki. Ya dan cika shago kina biyo ni? To na rantse da girman Allah, in cika ƙoƙarin cika shagon nan, wallahi duk abin da na miki in ba ce kika ja kanki ba, ai ya tsine mun albarka.
Wallahi ni kuma idan muka shiga shagon nan, duk abin da na gani sai na kona.
Sai kin kona?
Sai na kona.
To shikenan. Ya ce ƙara saje mun. Ɗin fanja ke ɗin wofi. Ni zaki rena wayo. To na lance da girman ayya, ki tauna in ce kaya uku jaki. Na lance da Allah a banja ba lan dawo shagon ba. Ai muna da gida. Sai in ce gurin inna in kwanciya ta. Idan banja ba za a biya ba. Banja.
Wato Delu.
Ina jin ka.
Akuyar nan ta yi kuɗi.
Ko ka ganta dama dai ta sha kiwo. Ba abin da bana bata, ɗan ƙanzo ne, ɗan gero ne in na wanke, ɗan abun wake ne, ina yawan bata abinci. Ba dole a sha kuɗi ba, tunda ta yi bulbul.
Wallahi.
A'a.
Alhamdulillah.
Allah shine abun godiya.
Aure in ya taso na wanda za a je a taimaka sai a yi.
Auren wa? Auren wa?
To ga mutumin kai.
Malam Mati, ba ka ganewa, in na shigo gidan nan ka daina min haka da Allah. Ha ba.
Ke da gani akwai wanda ya taba shi.
To in ba a taɓa ni ba ya za?
Wallahi ba zan yarda ba.
Me?
Kuɗi na za a bani.
Kuɗin me? Kuɗin me ina tambaye ki?
Abinci na ya ci kuma bai bani kuɗi na ba, na je ya bani kuɗi na shine ya dake ni.
A'a wallahi in na ba haka akai ba, wallahi shi shari take mun.
In ka so shiru ni na zai zaka gaya wa halinka? Kai shiru na ce. Ke yarinya. Dan nan baya doka da faɗa. Dan nan bai taɓa cin zali ba.
To in na wuta ma fa ta je ta kunna mun ma fa a ƙofar shago fa yanzu haka ma fa.
Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma sannan ki zo
Duk dukiyar da take cikin shagon yaron nan, saboda Allah ki shi kona masa shago. Saboda Allah, saboda Annabi.
Kinga, kinga, kinga. Wannan kafin in rufe ido na, ki je gida ki ce kun yi ba bashi. Ya miki kin mishi shikenan ba bashi.
Wallahi ba zai yarda ba, wallahi sai an biya ni kuɗi na. Wallahi kuma sai an ƙwace min hakina. Ai ba wanda bai san babana ba a garin nan, sai na je na gaya mishi sai an ƙwace min hakina wallahi.
Je ki dai, je ki dai. Ah, Muhammadu Rasulullahi.
Nan aka kama shi da akuya. Kakan naki.
Kaga. Ka je akwai kunun tsamiya a koko sai ka sha.
To. Nan inda ka saba ajiya.
Eh.
Yawwa.
Kamar ya shi ne bai da gaskiya?
Saboda kin san halinsa. Halinsa haka yake ai. Kawai dai mu muke ɗan rarrafa shi. Kin san jikan ne.
Ni ban yadda ba, ni yana da gaskiya. Ni ban yadda ba. Gaskiya. Ai abin cikin ƙwaya fi kwan daɗi. To in ba mu rarrafa shi ba sai wa za mu rarrafa?
Ni na sani. Kwatsa dubu na sani nake taki.
A ni gaskiya gaskiya gare shi, ni ban san komai ba.
Ku dawo mata ai haka za ku ɗauka. Bari je kar ya shanye wancan kunun tsamiyar.
Kai ma za ka sha ke. Ikon Allah. Ai akwai sauran wani a ƙwarya, bari in tashi, bari in ɗebo muku. Yana can ɗakin. Ina zuwa.
Gaskiya abin da yaron ne yake baya kyauta. Ko ina Bukar, ko ina Bukar. Kowa ya kawo ƙaran shi kamar shi ne kaɗai yaro a gari. Rayuwa fa za mu duba mu gani. Ba fa yau za mu duba ba, gobe za mu duba. Kalla yau fa idan kana nan ina nan, gobe ba ma nan. To idan bai kyautata mu'amalar shi da mutane ba, yaushe za a karɓe shi a matsayin ɗan adam?
Mati.
Ka ji irin ta ko? Abin da nake faɗa maka ko?
Ba komai. Ai ni ina so in ji an kira sunana.
To sunan shi ne. Sunan shi ne gashi ya amsa.
Me matsalar ka?
Ka gani Mati, gaskiya abin da ake min a gidan nan ba na jin daɗin sa, musamman ma mama. Kawai ne abin da na sani kawai ba ta so na. Shine.
Garbati, ya za ka ce ba ta son ka? Tana son ka mana. Amma ba za ka gane ba.
To idan tana so na har za ta zo ta kira ka ku zo kuna wannan magana saboda kamun faɗa.
Kaga, kaga. Ya haƙuri, ya haƙuri. Ba za ka gane tana son ka ba sai daga baya. Amma tana son ka.
To yaushe zan gane? Yaushe zan gane?
Za ka gane in Allah yadda. Nan gaba za ka gane cewa duk irin abubuwan da take maka, duk faɗin da take maka, ƙauna ce da su. Amma ki cika je ka tafi gona. Tashi.
Yaushe zan gane?
Da Allah ka kula da lallukan nan na gefen gonar. Eh, a nome sosai.
Kuma ina jiran ka.
Kin gane ko? Shi yaro ɗan zamani irin wannan. Ba a kyararsa. Ba a hantararsa. Ba a dukansa dukan kawo wuƙa. Jawo shi a jiki ake yi. A yi masa nasiha. Duk irin shawarar da za a bashi na faɗa, a yi masa wanda za su shiga jikinsa. Kin gane ko? Ba don komai ba, saboda ya ɗauke ki uwa, ya ɗauke ki ƴa, ya ɗauke ki ya, ya ɗauke ki kaka, ya ɗauke ki komai na rayuwarsa. A yi masa maganar da zai fahimta, ya gane gaskiya. Amma duk wanda ko mahaukaci ne yau ana dukansa, ana hantararsa, ana korarsa, ba zai ji daɗin zama da mutum ba. Balle yaro irin wannan ɗan zamani. Addu'a da nasiha, nasihar da za ta shiga jikinsa ita ake yi. Kin ji ko? Duk a duniya ba ɗanka ba kowaye kana ga yana yin abu ba daidai ba, to ja shi a jiki kake. Ka faɗa mar maganar da zai nutsu, ya rabu ma da kai yana kuka, yana hawaye, yana tausayawa rayuwarsa tun kafin ya bar gurinka. Allah ya masa albarka. Allah sa mu gama duniya lafiya. Eh, in Allah yadda, Allah zai shirya shi. In Allah yadda. Amma dai ke ma ki ɗau shawarar da nake baki.
Insha Allah.
Eh, ki ɗau shawarar da nake baki a kansa.
Allah sarki ai. Su babu ba haka suke mana ba.
A'a, kai haƙuri, Allah zai shirya. Kai haƙuri, amma dai ya canza gaskiya. Allah zai shirya shi kawai shine.
Amin.
Kai haƙuri, a kula dai kawai da shi.
Zai canza, sai a hankali, sai a hankali. Kin ji ko? Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka. Wannan yaro, wannan yaro.
Wato kai Bukari, maganganun da muke gaya maka kusan kowane lokaci ba za ka ji ba, kai dai ɗaukan magana, ɗaukan magana, ta kai ta kawo sai ka ja mana 'yan daba har cikin gida, sai dan su huda ma kakanka ciki, su huda man ciki, su huda wa uwarka ciki. Eh, saboda Allah, to wannan gararumar da kake kwasowa ta ishe ni. Ta ishe ni.
To ba su suka taɓo ni ba, su suka taɓo ni faraga.
Kansu taɓo ka, kai ka taɓo su.
Wallahi kin san ba abin da na musu, kanki kin sani ke.
To daga yau sai yau. Nan gaba idan ka je ka kwaso gararumar ka, ka ƙara yowa cikin gidan nan ka ja mana jafa'i, kai can ta ƙare maka kai kaɗai. Mutumin banza, mutumin wofi.
Ni na rantse da Allah in dai haka za a mun a wannan gidan, na rantse da girman Allah, ga ma Tasiu dan gidan mai gari yana nan Alaba Rago a ƙasan gada a Lagos. Na rantse da Allah gwara in bi shi in dai haka za mu yi da ku a cikin, ai ba hauka ake ba.
In ma alaba tinkiya ne ka bi shi.
Kai haƙuri. Koma ɗaki ka zan same ka.
Dama haka kuka iya faɗa min kawai in koma ɗaki, haka kuka iya faɗa.
Haba malam.
Kin gani?
Yaron nan in kaza fa tana taka ɗanta ba dan ba ta son sa ba. Ni fa yanzu na da daga rake yaron nan gaskiya.
Na sani. Dama irin wannan ranar nake so ta zo. Eh, ke ce ummul aba'isin ɗaure masu gindin duk irin abubuwan da yake yi a garin nan.
Malam, yanzu ai magana gyara ake yi. Duk abin zancen dajan ta in ma ni ce yanzu na dawo hanya.
Don haka mahaifiyarsa ma na gaya mata ba haka ake 'ya'yan zamani ba.
Gidan suna ana nuna ni, gidan biki ana nuna ni, ga kaka ɗan Bukari. Ɗan Bukari ya zama mana annoba a cikin ƙauyen nan. Ta kai ta kawo bikin ma ina neman gagaran je. To idan ina ji ana nuna me amfani nuna ba na kirki ba.
Nasiha ake musu. Nasiha da za ta shiga ransu, ta shiga jikinsu. Ku rabu ana ban kwana ana salamun ƙaulin mun rabu rahim. Nan in ina magana sai ki ce ha ni malam waye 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 mutu waye tashi.
To ai daga yanzu na dawo daga rakiyar shi, domin idan ba a gyara shi, shi yasa dama aka ce goyon kaka. To in Allah da mun daina mai riƙon goyon kaka daga yanzu dai kam.
Haka na gaya mahaifiyarsa. A ni tsarin kai masa addu'a da nasiha. Ai masa nasihar da za ta shiga jikinsa ya ji har yana tausayin magabatansa. Amma ba a yi masa faɗa gab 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 har yadda zai yi zuciya ya ce zai bar mutum ba. Ya bar gari.
Allah ya shirya mana shi.
Amin.
Allah ya shirya mana shi.
Amin.
Ko za mu ci gaba da addu'a.
Alhamdulillah.
Za ku a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya shirya. Allah ya shirya. Kuma tafiyar da ya ce zan yi, in ya je duniya ma sai ta shirye da shi. Mu bi shi da addu'a. Allah ka tsare shi, ka tsare mutuncinsa. Shikenan ya tafin. Wallahi malam, idan yana garin nan ba zai daina ɗauko mana magana ba. Ba zai daina ɗauko mana magana ba. Ya je Allah ya shirya shi, Ubangiji ya tsare shi, ya kare mutuncinsa.
To ai baka halinka baya riɓewa kana yankewa kai.
Je ka asibitin da la orthopedic. Da kuɗinka kake bayarwa a yanke maka wallahi. A yanke maka ma sauƙi ne.
Mu namu yanzu ba namu ba ne. Mu bi yan zamani a hankali a tafi da su a rabu lafiya.
To Allah ya masa albarka.
Amin.
Allah sa a gama da duniyar lafiya.
Sannunku. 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 Dan Allah ni ne maman ɗan Bukar. Dan Allah na ji kun ce za ku cutar da shi, ku taimaka ku yi haƙuri.
In gane duk wanda ya ce fa ya fi ƙarfin iyayensa to ya sani in ya fito waje akwai daidai da shi. Dan haka kuma ɗan Bukari shi ne daidai da mu. Da Allah aka ce ki dakata. Ka ta mana aka ce ki bar gurin nan ware mana. Ba ki ware ba. Na huhu da ki.
Ku je dai. Je ka.
Bana dai alhamdulillah. Damuna ce albarka.
Ai na yi farin ciki da na ga gonan malam ya shuka ta yi haka. Ka san me ya rage mana? Nemo aron kuɗi saboda ƙaro taki.
To kai kana nufin baka yi shuka a nan ba?
Ai ni ba a nan ne shuka.
La ilaha illallah. Ai kai asara.
Matsalan ma ke.
To. Wa alaikum.
Sawo barka.
Iliya.
Kawu.
Iliya.
Allah kai kawu kai sannun ku da.
Iliya.
Yawwa, sannun kawu.
To.
Kawu, kaga mu kamar an harbo mu ko? Ya zai Allah.
Illallah.
Ai, barkan ku da rana.
Iliya, Iliya.
Sannun ku kawu, ka gani ko?
Iliya, Iliya.
Ya zai kawu. Ka sannu kawu, ina wuni?
Lafiya ƙalau, lafiya ƙalau, ina gajiya?
Ya damuna?
Alhamdulillah.
Mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau, Iliya.
Barka da na gajiya, ya gida? Masha Allah.
Wai ko batan kai ne?
Haba kawu, ina zai a manta da ku kawu? Ai bayan da ka abubuwan rayuwar ne daga wannan sai wancan. Ina ta so a shigo amma abubuwan sun yi yawa. Wallahi kawu, ka ji yadda abubuwan.
Kai ne a nan yau.
To kawu, ya za a yi mu da gida? Ai gida ce mu a wajen mu.
Sarki.
Wallahi kawu. Kawu, to ya za a yi?
A to.
Yanayi ne na rayuwa.
Shiga daga ciki.
To masha Allah kawu.
Eh, kafin na sallamu baƙo ko?
Kawu, to a tashi lafiya.
Eh, zan sallamu Yusuf. Ka ga yaron nan, Iliya? Ka ga yadda ya girma? Ya ƙato a nan gidan ya tashi.
A nan gidan?
Eh, shine ya zo daga birni yanzu.
Ka ce ku kuka yi mai komai da komai.
Ƙwarai kuwa. Ai kawai tsugunnawa wanda a haife shi ba a haife shi ba. Komai shi aka yi masa.
Ai na ga ya jirgi haka dai.
In mu muka riƙe shi a nan gidan. Ba wai a nan garin ba, a nan gidan. Gashi nan yayi ƙato da shi, yayi kasin ba. Kai ka ce shi ne yayan nawa ma.
Wallahi tallahi kuma kun kusan kama.
Wallahi. Eh, ai ka san abu in ka riƙe da soyayya.
Da soyayya.
Da riƙewa ta amana. Idan kai hannu biyu tsakaninka da Muhammadin Rasulullahi, to za ka ga abin ya dace, ya yi daidai.
Ka san daga ganin shi yaron zai hankali.
Ƙwarai kuwa.
Eh, zai hankali.
To, Ka gane ko?
kaga. Eh.
Yanzu dai a je a samo mana rancen 15,000.
15,000?
Eh, ai kuɗi ya zo.
Kar ka damu. Je ka sallame shi.
Yawwa.
Ba mu da matsalar taki.
15,000 Yawwa.
Ba mu da matsalar taki. Yawwa.
Iliya.
Wallahi kawu.
To alhamdulillah.
Yawa, ina wuni?
Lafiya ƙalau, ina gajiya?
Lafiya?
Alhamdulillah.
To masha Allah, ya damuna?
Damuna alhamdulillah, Iliya, sannu da zuwa.
Kin ga yadda ya koma?
To wallahi.
Eh malam, gashi nan tubarkalla masha Allah.
Yake wasan ƙasa.
Girman ɗan yanzu ai ba wuya. Girman ɗan yanzu ba wuya.
Ba wahala wallahi kuwa.
Kaman ba shi ne yake wasan ƙasa a nan ba. Ki duba ɗan gemun nan. Ko me yake shafawa?
Wannan ba salon ne ba wani abu ba ne ba.
Girman ɗan yanzu kuma malam, girman ba mazan ba ba matan ba. Kowanne girman ike. Allah ya rufe asiri.
Amin, amin.
Bari in je, dama na ɗora girki, kaga kayi sa'a zuwa, ka iya noma da alama. An je ga ko ya nuna.
Ana mun na iya noma.
Ai ko dai na ga alama.
Gaskiya ne, sai Allah ya kawo.
Allah sarki Iliya.
Allah ya kawo.
To lafiya dai kuke?
To kawo, wannan dai sai ne na rayuwar dai. Dan adam ba a raba shi da jarabtoci iri-iri.
Gaskiya ne.
Daga wannan sai wancan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Mata Fati, sannu.
Sannu, ina wuni?
An wuni lafiya?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau, ya gida?
An zo lafiya?
Alhamdulillah.
Sannu ya Wallahi.
Kin zo wani gida kenan? To sannu Fatima.
Sannu.
Sannu, yawa.
To garo a sha ko? Irin naku na birni.
Ya zai haka wai kawo. Fara ma caro a hanya, amma zan care ba zuwa ɗan anjima dai.
To.
Eh, kullu wasu.
To. Madalla. Ya kasuwancin da ya karatun kuma?
Wallahi duk sai godiya. Duk ta fama.
Boko ko ɗin naku kana ta yi.
To abin ne dole sai an haɗa, ya zama zamani.
Ka banna a waje ina ta nazari, ina ta mamakin zuwanka.
Wallahi kawo, wannan matsalar da gida ka waya ce ta ƙi ci ta ƙi cinyewa kamar cin ƙwan makauniya. Kullum abin ƙara gaba ke.
Ban gane matsalar da kake faɗa min a waya ba.
Wallahi ta gida wajen iyali na mana nake yawan gaya maka ƙorafe ƙorafi, abin ne kawo kullum ba zaman lafiya. Tashin hankali na safe daban, na rana daban, na dare daban. Ka gani ya kawo gaba ɗaya na bi na ƙare na lalace saboda tsabar tunani, kullum ba zaman lafiya.
Gaskiya ne.
Ni wannan aure kawo, ni na ji matan ma gaba ɗaya sun fita daga raina. To wannan wani irin aure ne kawo, aure duka da kai aka auren nan. Amma kullum a cikin tashin hankali ne.
Gaskiya ne.
Shine kawo abin da ce bari in zo in gaya maka abin da ke damuna saboda Sani ko akwai wata shawara za ka ɗan bani ko a taimaka min da addu'a.
To.
Saboda ina cikin matsala kawo.
To, wani hanzari ba gudu ba.
Kawo, ina jin ka.
Na ji duk abin da ka faɗa.
Wallahi kawo.
To amma ina mahaifanka?
To kawo, ni ya san ni na ɗauka a matsayin mahaifina. Duk abin da ke damuna ba na iya zuwa na gaya masa kai tsaye, na fi zuwa na gaya maka saboda kai na saba, kai ka ci kashi na, ka sha fitsari na, kusan kai ne komai nawa. Shi yasa nan kawai kai ne kawo, ka daina kuka mana, haba kawo. Ai wannan kana ni sai ka rage min ƙwarin gwiwa.
Allah maka albarka kaji. Allah maka albarka.
Ni kawo za ka ce min jiki kuma na zo ne don ka ɗan bani ƙwarin gwiwa da ɗan shawari kuma ai sai ka sa jiki na ya mutu. Ni ma sai ka sa ni kukan kawo. Sai ya zai.
Ai kukan daɗi ne.
Kawo, ai ɗan halak baya manta halacci.
Da mahaifanka a raye, mahaifanka a raye, amma ni za ka duba kamar matsayin
Kai ne kallo a matsayin mahaifina kawo, ya za a yi? Abin ne Cewa dole ka yin wannan.
Ni ba ni na tsuguna na haife ka ba, renon ka na yi.
Kawo, ni kai na sani, kai na sani, kai ka san duk wata wahala da ni. Dole da kai ne kai kawo. Kawo, ka daina kuwa, ai ni sai ka sani kukan ni ba.
To shikenan.
Yawwa.
Su mata sai ana yi ana haƙurin zama da su.
Dole ne wannan, gaskiya ne.
Ka bi da su ta nan su ce nan za su yi.
Haka yake wallahi. Kuma nake tunawa kenan ni ma duk lokacin da na ɓaci.
A ƙara da haƙuri.
Zan tuna.
Kai kuma Allah ya maka albarka.
To kawo. Amin kawo, amin amin.
Kuma in Allah ya yarda ina nan zan taimaka addu'a.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka
Duk wata mafita da na ga zan sama maka ta yadda zan kurɗa in shiga in ga na sama maka nutsuwa a zamanka na rayuwar duniya lafiya har lahira ma In Allah ya yarda zan yi.
Na'am. Na'am. Allah ya sa. Allah ya sa kawo.
Sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Allah ya saka da alheri.
Eh, Allah maka albarka kaji.
Amin, amin kawo, nagode.
Ai, Allah maka albarka.
Amin kawo, nagode, nagode.
Eh, bari in ƙyale ka sha ruwa.
To kawo, ba komai kawo. Insha Allah.
Eh.
Masha Allah ina koyo.
Na san kana da kunya.
To ya zai Ai a gurin ku ba ɗauka.
Ka sha ruwa. Allah sarki.
Wallahi, wallahi. Ai.
Illa zai yadda mana. Zai yadda.
Malam, mu fa muka ci kashinsa muka shafi tsarinsa. Saboda haka duk abin da aka yi masa a gidan nan ai daidai ne tunda shi ma yana mana iya bakin ƙoƙari.
Don haka yanzu ni amincewar ki nake buƙata.
A'a ni malam nawa. Gaskiya ne idan aka haɗa shi da wannan yarinyar yayi daidai. Ni ma dama na gaji da zaman da take yi a cikin gidan nan muna musayar duwawu. Idan yaro ya wuce zama a gaban uwa ai ya wuce.
Kina nufin kin amince?
Sosai ma 100%.
To alhamdulillah. Amma fa akwai wani babban aiki a gare ki.
Na me?
Kin ga ciwon mace na ɗaya mace ne.
Haka.
Dan haka maman Bukar ke kika san yadda za ki mata. Eh, dabarar ku ta mata. Ki ɗan lallaɓe ta. Haka ne?
Haka ne.
Yawwa.
To, ani ma kaina dole in yi kan jiki kan ƙarfi tunda dai ka gani na gaji ma da musanya duwawu da muke a tsakar gida.
Wallahi kuwa.
Ita ya ni ni ya ita.
Wallahi kuwa.
Gwara ta je ta yi aurenta kuma gashi a birni ma.
To bakin cikin irin abubuwan da yake faruwa a gida ita kanta na san ya ishe ta.
Gaskiya.
Yawwa.
Insha Allah zan yi iya ƙoƙari. Zan yi iya ƙoƙari. Na san kuma ma komai zai yi daidai za ta yadda. Yi wani aure mu aka yi ta tafi birni ai mu gaba ta kai mu.
To Allah sa albarka.
Amma Allah isa yin na Allah ne. Allah isa kai gaskiya da na ji daɗin wannan lamari inda ya faru. Wallahi da sai na fi kowa murna.
To shikenan.
A ga ni a birni. Mun
Amin amin. Na gode, na gode.